Application gashi nan, za mu muku link ɗin a description ko kuma mu turo muku shi ta WhatsApp group ɗin mu ko kuma ta Telegram. Ok, za ka fara shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Za ka fara duba wanda kake so ka yi wa hacking. Za ka fara duba status wanda kake so ka yi wa hacking kenan. Ok, kamar ni gashi nan yanzu ina so na yi wa wannan hacking ɗin WhatsApp status, da wannan ma hakan nan, ga nan hotunan nasu, da wannan ma hakan nan, duka kun ga dai hotunan da suka daura. Ok, za ka dawo cikin nan, sai ka shiga cikin application ɗin naka da kaɗan da ya buɗe kamar haka. Ok, za ka shiga wannan na ukun nan, gashi nan inda aka rubuta "Change friends status" ɗin nan. Ok, sai ka shige shi kamar haka. Ok, ga nan hotunan nan duka, zai nuna maka hotunan status da ka kalla. Sai ka duba mutumin da kake so ka canjawa status na WhatsApp ɗin shi. Ok, ina son canja wa'annan status ɗin guda huɗu ne gaba ɗayansu. Sai ka danna kansa kawai sau ɗaya. Kana danna kansa zai nuna maka hotunan ka, kuma na bidiyo ne sai za ka iya canjawa. Ok, sai ka zo nan, mu ga nan status ɗin da muke so mu ɗaura mu canja wancan. Ok, sai na zo nan na canja wannan. Sai ka ƙara zuwa nan ka zaɓa wannan. Ni da yake guda huɗu nake so canjawa WhatsApp status, to dole ne zan canja su kamar guda biyu, amma kamar kai in guda ɗaya ne za ka iya canja guda ɗaya kawai. Sai na zo nan ma na canja wannan ma, sai ƙara zuwa nan, danna ɗaya kawai za ka yi zai, sai ka zaɓa wanda kake so. Ok, idan ma bidiyo ne, ga su nan wayannan, zan ina danna kan zai nuno min bidiyo na yana canja. Ok, za ka iya zuwa ka duba wajen bidiyon, zai yi normal kawai, lafiya lau. Ok, sai mu koma cikin WhatsApp ɗinmu kamar haka. Ok, idan ka duba haka ba su canju ba, kar ka damu, sai ka dawo sai ka goge WhatsApp ɗin naka, sai ka ƙara shiga cikin WhatsApp ɗin naka kamar haka. Ok, kana duba za ka gani gashi nan sun canju. Na farko kenan, ga nan na biyu. Ok, ga nan na uku. Ok, wannan hanyar kawai da za ka canja wa abokinka status ne ya dan gani dai haka nan, za ka iya masa screenshot, awa ne na canja masa status, waye waye dai da sauransu, amma shi ba zai gani ba. Ok, wannan application din baya yi wa GB WhatsApp da WhatsApp Business. To akwai wata hanya da ake bi, ba dole sai ka yi amfani da duka wannan ba. Da farko za ka fara shiga cikin WhatsApp Business naka ko kuma GB wanda kake da shi, shi ma kamar yadda muka yi wancan. Idan kana so ka canza mutum status, da farko ka fara kallon status ɗin nasa tukuna ya buɗe. Yanzu nan wannan keyboard ɗin ya ɗaura wannan status ɗin kamar haka, za mu canja shi. Ok, za ka dawo ka shiga cikin file manager ka. Ok, idan ka shiga cikin file manager ka, za ka duba wani WhatsApp ne kake using. Ok, ni na duba a GB WhatsApp ne. Sai ka shiga GB WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga GB WhatsApp ɗinka, ya ka zo, eh sorry, WhatsApp Business kai. Idan ka shiga WhatsApp Business ɗinka, sai ka zo ka shiga media. Ok, idan ka zo nan wajen za ka ga babu status. Sai ka zo ka yi show, ga nan inda aka sa ɗan alamar idanun nan, gashi nan a nan ƙasan nan inda aka sa ɗan alamar idanu. Sai ka zo ka danna kan shi show haka nan, to nuna maka "Show hidden files". Ok, dama an yi hidden files ne, sai ka danna "Show hidden files". Ok, sai ka zo ka shiga cikin ganan status a saman, sai ka zo ka danna kan shi. Ok, kana danna status, dama ga hoton nan wanda kake so ka canja wa status, gashi nan ya nuno haka. Ok, to sai ka fita kamar haka, sai ka ɗauko hoton da kake so ka zo ka yi replacement da shi, hoton da kake so ya zauna akan status ɗinsa kenan. Ok, ni ga hoton da nake so ya koma kan status ɗinsa, wannan ethical hacking ɗin. Ok, sai ka zo ka danne shi kamar haka, sai ka.